الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. إن شاء الله za mu tashi daga aya 34 daga suratu Sad, wala qad fatanna Sulaiman. A wancan karin na ɗauka za mu kai zuwa aya 40 na karanta, amma dai wajen fasara sai muka tashi da ya kama. Wala qad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyi jasadan thumma anab. Mun jarraba Suleiman, mun jefa jiki a kujeransa, sannan kuma ya koma ya zuwa ga ubangijinsa, wato da tuba. Shine abin inda muka tsaya kenan, cewa an jefa jiki a kujeransa, an ba shi fassarori daban-daban. Daga ciki akwai cewa ya yi rashin lafiya ne, ya zauna a kan kujeransa, kujeran sarauta, tamkar jiki ba ruhi. Wala Allah, wannan shine mafi kyawun fassara. Cikin fassarorin da aka baya, cewa jarabawa da rashin lafiya jarabawa ce, kamar yadda zamu gani yadda aka yi ma Annabi Ayyub. Kuma Allah ta'ala kan jaraba bayansa da jarabawa daban. Daga cikin fassarorin akwai kuma cewa akwai ɗansa da ya zo da halitta ba kammalalliya ba, ya riƙe shi a hannu yana kujerarsa, sai aka ce jiki. Amma mafi kyan fasara shine wannan rashin lafiya wanda ya kwanta ya zugum kamar bai da rai, kafin daga baya kuma a ji a yayi masa wannan fitina ɗin. To kuma sai ya ce akwai wani fassara da mutane sukan je su ɗauko a wa'yan wurare, sai su yaɓa shi a cikin tafsirai, kuma su yi ta magana cewa suke har da wani abu, wani labari mara daɗin ji, cewa wai mulkin Suleiman a zobe ne, wai sai wata rana ya shiga ban ɗaki aje zoben, wai sai aljani ya ɗauka ya sa, wai sai ya zama shine sarki, sai ya zo ya zauna kan kujeransa ya mulki kwana 40. Shi a wayannan kwana 40 kuma shi Suleiman da ya fito sai aka inkari shi ne Suleiman, wai sai je bakin kogi ya zama yana taimaka ma wani mai kamun kifi. To bayan kwana 40 din ne sai shi wannan wai aljanin ya je wurgar da zoben, wai kuma sai Suleiman ya da kifi haɗe, wai sai aka ba Suleiman ladan wannan kifin da ya je yanka da gasa zai ci, sai ya ga zobensa, sai ya sa, sai tsuntsaye suka lulluɓe shi, sai ya zama shi ne sarki, sai ya dawo fada. To wannan tatsuniya na riga na kammala ta wancan kawai. Ya ce to wannan bai kama da hankali ba, ya kuma saba ma shari'a ta fuskoki daban-daban. Su masu irin waɗannan labarurrukan abinda suke faɗi kamar suna ba da labarin wani mutum ne da aka yi sunansa Suleiman. Muka auren mu annabi, shi annabi annabci ba tsorotar shi ake ba, ba kamar sarauta ne ba da ake iya zama sarki ko ma a tuka sarki. Shi ko annabci ba haka bane. Annabci turan gini ran zane. Allah ta'ala ya riga ya halicci annabawa, saboda haka ran da ya so aiko annabi yakan so a ɗauki cikin annabi ɗin. To ko tun lokacin da aka ɗauki cikinsa, an ɗauki cikin annabi, yana ciki shi annabi, kuma an haife shi, an haife shi annabi, yana jariri a jaririn annabi, ko da ko shi kansa ba a sanar da shi ba, kuma mutane ba su sani ba, har ya zuwa lokacin da Allah ya so ya masa wahayi. Amma duk annabawa dama can tun fil azal zaɓin Allah ne, su annabawa ne, ba ma ruhinsu kawai ba, hatta jikinsu ma ya bambanta da na sauran halitta. Su tsarkaka ne, jikinsu ma an yi su da abin da aka yi jiki na annabi ma ya bambanta da na sauran mutane. Saboda haka shi annabi ba kamar sauran mutane ba ne, ballantana kuma a ce wai mulkinsa yana zobe, sai ka ce wani tsafi. Don haka ne masu abin mamaki sai ga wasu su ce ga wannan abin wai shine ke rubuce a jikin zoben Suleiman, wai da shi ke wannan mulki. To in kila in ka rubuta a zoben ka kai ma sai kai ta mulki kenan ko.
Tun da shi ma dai rubuta ya zo bai kawai shi kenan sai yana ta mulkin aljannu, sai a ce maka ai wannan shine hatimin Suleiman, sai a zana a ce da shine ta mulki sai ka mallaki aljannu. To ba haka ba ne, su horewan Allah da ya Suleiman ga aljannu da iska da sauransu mu'jiza ce, ba zobe ba ne. To ala iyalin wannan dai magana ce, kuma dai abin takaici shine sai ka tsince shi a tafsirori, mutane sun ɗauko sun sassa, amma bai ya saba ma hankali, ya saba ma basira, ya saba ma shari'a. Dama abin da ya saba ma hankali dole dama lazim ya saba ma shari'a. To kyakkyawan fasara shine an jarraji Suleiman da rashin lafiya, bayan daga baya aka yaye masa, khalas an gama. Qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Yace ya Ubangiji na gafarta mini kuma ka bani mulki wanda baya kamata ga wani in ba ni ba. Mun fasara min ba'di ba yana nufin ko bayan ba ni ba, ba abin da yake nufi kenan, banda ni yake nufi. Bai ya zama mulkin nan bai dace da wani iri na ba cikin sarakai, don shi Suleiman annabi ne, saboda haka mulkinsa mu'jiza ce, ba kamar mulkin sarakan duniya ba ne. Saboda haka sai ya roƙi Allah ya bashi mulki ba irin na sarakan duniya ba, wanda ba zai dace da wani basaraken duniya a zamaninsa ba. Ba wai mulkin da ba zai dace da kowa ba har bayan Suleiman har ai hurin kawo, wannan ba zai kamata da gare shi ya roƙi wannan ba ma. Ya roƙi har bayan ya mutu ma kar a ba wani mulki irin wannan, zai zama zarbabi. In ba ka mulkin manzo Allah ya wuce nasa. Abin nufi shine ya rabu tun da ka bani mulki, to ka bani mulki wanda ba irin ba wani basarake ba da irinsa, domin wato kenan ya zama na bambanta da sauran sarakai, kada wasu su ɗauka ni ma sarki ne irinsu. Kaga ina aka ce wannan wani sarki ne babba, yana da mulkin kaza, yana da mulkin kaza, sai aka ce kuma an ce yana ce yana jin magana daga sama, Allah yana magana da shi. Za su ce kai dai ba su abinka da masarake dai kawai misali. To ainihin idan shi sarautar nasa ya bambanta da na sauran sarakai, ai ka su gane cewa ai shi wannan sarautar ba irin na sarakan duniya ba. Kamar yadda ya faru da Bilqis, wanda aka kawo kissanta a suratu Saba, wanda alhuda huda ya je gano mulkin, ya zo ya bashi labari, ya aike shi da takarda. Ta karanta takardan, ta jaraba Suleiman, ta ce to bata sani ba ko basaraken duniya ne ko kuma annabi. Domin su sarakai al'adansu in sun shiga ƙasa sukan lalata ƙasar ne, su ɗauko ƙasƙantattu su mashe su manya, haka kuma suke. Amma za ta aika da kyauta ta gwada ta gani, in basaraken duniya ne zai so abin duniya, in ko annabi ne ba wannan ba zai dame shi. To da ta gwada ko sai ta ga shi wannan bai dame shi bai ce kuma dukiya kuke nuna mun ku gwada mini abin da Allah ya bani yayi wuce da ku, ko ku musulunta ko in kawo muku runduna da ba za ku iya fuskantar su ba. To sai Bilqis ta musulunta. Wannan kisan da ya gabata a surat Saba. To kaga wannan mulki ne irin wanda bai daidai da wani irin mulkin basaraki ba. Mulki har da na tsuntsaye, har ya aiki tsuntsu da takarda. Wani basarake yake yin wannan? Yawa. To ma'anan mulki shi na ka bani mulki irin wanda bai dace da wani basarake iri na a zamani na ba. Wato a wannan zamanin da nake mulki ya zama ba wani basaraken da ke da mulki irin wannan. Innaka antal wahhab, kai mai bayarwa ne. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab, sai muka hore masa iska tana gudana da umarninsa cikin sauƙi yadda ya so, ta inda duk ya so iska ta kai sai ta kai shi. To kaga mulki ne wanda yake ba a saba sarakai na da wani sarki yake da mulki da iska, yake da iko da iska, har ma iskan ta kai shi duk inda ya ga dama cikin sauƙi. An ce lokacin da Annabi Sulaiman da yake Allah ya hore masa iska, saboda haka yana umartar iska da sai ta yi masa aiki. Saboda haka ma sai ya zama yakan shimfiɗa shimfiɗa da shi da rundunansa duk su hau.
Kamar sannan kuma kamar darduma misala babbaɗa wanda yake mutane da runduna da hadda dawakansu duk sai su hau. To sai ya umarci iska ta kai su inda suke da buƙata, sai ta kai su kawai. Kamar da ya gabata, su guduwa shahrun wa rawahuha shahrun wa asalna lahu ainal qidr, duk a bayan mun karanta wannan. To ainihin tafiyan iska din, safiyanta wata, yammacinta wata, wato kenan ma'ana wata, kwanukan wata kamar kwana 30. A tafiyan da za ka yi a kwana 30 kana mahayin doki, ka sauka ka tashi, ka sauka ka tashi har ka kai a wata ɗaya. Don akan ce da can suna tafiyan da sukan yi wanda akan yada zango, akan ce tafiyan ya mi kira da tafiya, a ce kwana kaza, tafiyan kwana kaza ne. Kuma al'adan tafiya a wannan lokacin akan tashi da sassafe ne, da sassafe sai a yi tafiya tun rana kafin ta yi zafi. In rana ta yi zafi sai a yada zango, sai kuma in ta yi rana ta yi sanyi da yamma shi ma sai a tashi, sai shi kuma in can wajen isha sai a yada zango sai a kwana. Haka ake tafiya. To tafiyan da za a yi na safiya daga sanyin safe zuwa garjin rana shine gudu, safiya kenan. To tafiyan da iska zai kai su na wata guda, idan na tafiyan kai da za su yi, za a yi na wata guda a tafiyan kafa, to shi da mana mahayi shi suke yi a safiya ɗaya, yammaci ɗaya kuma tafiyan wata. To tun da yake su ba su buƙatar su yi safiya da yammaci ma, wato in suka suna iya miƙewa su kawai su tashi da ƙarshen dare su sauka farkon dare, su tashi farkon dare su sauka ƙarshen dare, ko kuma farkon yini da su sauka ƙarshen yini. Amma za su yi tafiyan kamar na wata guda kenan. Kaga tafiyan da za a yi wata 2, su a rana ɗaya za su yi kenan. To wannan sai Allah ya hore masa iska hakan. To kuma muke cewa yadda Allah ya hore iska din, ta yi yanzu mutumin yanzu ya ce to ya ake haka ne? Yanzu dai ɗan adam Allah ya hore masa iska, yana hawa jirgin sama, yana jirgin sama wanda yakan zare ya miƙe ya rufe shi. To amma wannan lokacin shi iskan kawai ke umurta. Saboda haka tana iya iska din tun da yake shi an hore mashi ita, to ko an tashi ba za ta kaɗa ba. Wato ba za ta, ka san yanzu abin kawo wani abu ne ya tashi da kai, iska za ta dinga dukan ka bib bib bib. To zai kasance tun da yana da iko da iskan, ana iya keta ta, ta zama tana bugawa 'yan surare, ba ta dukan wanda suka hau ta. To tana kai shi duk inda ya so. Akwai ruwayoyi na tafiye-tafiyen Suleiman, kan tafsirin mai zai tsawo idan muka tsaya muna karanta wuraren da ya tattafi, amma akwai ruwayoyi kan wannan da a lokacinsa da a ta hanyar tafiya da iska. Kuma har wala yau ma yana iya umurtan iskan ta kai mutum wani wuri, ya ce ta kai shi wuri kaza. Kamar yadda ya zo a kissa cewa wani mutum yana fadan Annabi Suleiman, sai ya ga wani ya shigo, ya yi dudduba haka, ya dudduba haka, sai ya fita. Sai shi mutum ya firgita, ya ce ma Suleiman, "Ya Suleiman, wannan mutumin wane ne da ya shigo?" Sai ce, "Ka gan shi ne?" Sai ce, "Eh." Sai ce, "To ai ban ɗauka wani ya gan shi ba in ban da ni, ai mala'ikan mutuwa ne." Ya ce, "Ni ko tun da gan shi na ji tsoro." Ya ce, "Na ji tsoron shi ƙwarai." Ya ce, "Ni ina jin tsoro, ko za ka kai, ko za ka tura ni nesa duniya kada ya zo ya gani." Sai Annabi Sulaiman ya umarci iska ya ce ta kai shi ƙasar China, wuri mai nisa. Sai iska ta tafi da shi can. To sai ga mala'ikan mutuwa ya sake dawowa, ya sake duddubawa haka. To sai Annabi Sulaiman ya ce masa, "Ko me yake kawo ka ne? Ka zo ka sake fita ka." Ya ce masa, "Ai na an ce min in ɗauki ran wani mutum ne. To shi ne ɗazun sai na zo na gan shi a nan, ni kuma ba a nan aka ce in ɗauki ran shi ba. Shi ne ne mamaki, na je can inda aka ce in ɗauki ransa ban gan shi ba. Shi ne na sake dawo na ce, to me faru ne? Sai ce, ai na tura shi China. Sai mala'ika mun ce, "Allahu akbar, a China aka ce in ɗauki ransa?" Sai ce je je can China ɗin ya ɗauki ransa. Wato kaga shi yana ganin kamar ya gudun mutuwa ne, ashe shi mala'ika mutuwa da aka ce ka ɗauki ran wane, amma a Sin, da ya zo sai gan shi a fadan Suleiman, sai ce, "To ai nan ni ba a ce ban ɗauki ransa a nan ba." Sai je Sin ya zo zagaya zaga bai gan shi bai sake dawowa, sai aka ce an kai shi can. Sai je can ya ɗauki ransa. To ka gani. Saboda shi ne an zo ɗaukar ransa ne, shi yasa shi ma mutumin ya ga mala'ikan mutuwa. Don duran da ka ga mala'ikan mutuwa, in kai ba annabi ba ne, to ka san Shi kenan, ka san an da ba ma in suka gani sukan ce mishi, to yaya, me yake tafe da kai? Ɗaukar rai ne ko ka zo ziyara ne? To su suna iya ganin shi ba tare da ya zo ɗaukar rai ba, amma galiba yakan zo ɗaukar rai ne ko su ma. To kaga muna batun cewa horewan iska, yadda Allah ta'ala ya hore masa, yana da mulki da iska, yana umurtanta ko ta kai shi ko ta kai waninsa inda duk ya so. Kuma bayan an faɗi abin da Allah ya ce wa asalna lahu ainal qidr, nan ba kawo batun ainal qidr ba. Mun hore masa kuma mun kwararo masa da idon darma. Darma wani ƙarfe wanda yake da rauni haka, sai ainihin in aka narka shi ya zama ruwa ruwa. To sai ya zama shi ana kwararo mashi da idon shi ne kamar idon ruwa yana ɓuɓɓugowa na darma ɗin. Saboda haka sai ka san da yadda mutane suke kira da darma, suna narkawa ne sai ya zama ruwa, su maishe shi abin da suke so, kamar tukunya ko takobi ko duk abin da suke so, sannan su busa. To amma shi sai aka hore masa da shi yana ɗiban shi kamar taɓo da sanyinsa, sai ya juya shi yadda ya ga dama ya bushe. To kaga wannan har wala wani horewa ne kuma har wala yau da aka yi masa. To washayatin kullu banna'in wa gawas, ma'anan washayatin nan wato wasakharna ne, dan fara aka fasakharna lahu riha, kuma wasakharna lahu shayatin. Har wala sai aka ce washayatin, ma'ana wasakharna lahu shayatin, muka hore masa kuma shaydanu. Kullu banna'in wa gawas, duk mai magini da mai iyo a ruwa, wato kenan yana da aljannun nan, aljannu an kira su shaydanu a nan saboda takadaran aljannu ne ake ce mai shaidanu, don shaidana shine fita ƙetare iyaka, ƙetaren iyaka shine shaidan. To in aka ce ba kowane aljani ne shaidani ba, sai takadari wanda baya jin magana, baya bin umarni. To irin waɗannan ne waɗanda kangararrun aljannu. To su ne sai aka sai kwaso su ya ba su aikin yi. Zaune gari banzan aljannu, sai ya tattaro su, ba su so kuma dole su masa aiki. Ya ce yadda yake so ka kullum banna in ce diga mai sai ce su masa gini. Kamar yadda ya gabata a wancan suran, ya amaluna ku tamathila wa mahariba wa jifanin kal wa qudur rasiya, wa jifanin kal jawabi wa qudur rasiya, imalu ala Dawud shukra. Suna mashi ayyuka daban-daban na gine-ginen masallatai, su ne mahari da jifan, jam'in jafna, kal jawabi, wato wurare wanda suke ainihin wurare kamar wuraren wanka, su fafe mishi a zuba ruwa, sannan kuma da ƙudurin rasiyat, abin nan, girkakkun tukwane, irin tukwanen nan da in za a ɗebo abinci sai an sa tsani, sai a girka kamar rumbu, za a yi shi na ƙarfe kamar rumbu, rufewa kenan a Sokoto, sai a dinga zuba, a sa wuta a ƙirgi a ƙasa, sannan sai a dafa abinci irin wannan. Ainihin za a hau a zuba buhuna kawai za a bare kawai a zuba, a zo da gare wani mai a dinga zuzzubawa, a zo da in an yanka rago an feɗe a jefa ragon gaba ɗaya kawai, sannan in an gama dafa sai a sa guga ɗebo. To irin waɗannan girkakkun tukwane. To sai suna mashi irin wannan girkakku ita tukwanen, su wa'annan shedanu ɗin. To nan sai aka ce kullum barna'in, duk masu gine-gine, masu wato masu akwai cikin shedanun da yake abin nan, za mu ce azabto shi kenan, yake bautarwa, yake bautar da su, har da masu masa gini, ya sa su su gini, hamshakin gini mai hawa-hawa. Wagawas, da masu iyo a ruwa su ɗebo lu'ulu'u da murjani, don ana samun lu'ulu da murjani can ƙarƙashin ruwa, da kuma irin gaus ake ce ma wannan nutsuwa a ruwa, a yi nutsuwa a ciro jauhari. To sai sa su a cikin ruwa su ɗebo masa jauharori, lu'ulu'u da murjani da gwalagwalai da sauransu a harhaɗa.
Wa akharina muqarrina fi asfad, da kuma waɗansu shedanun, ma'ana wasu shedanun kuma muqarrani ne fi asfad, ɗaurarru a maruruwa. Wato waɗansu tun da yake dama ainihin wa'annan takadarai ne, kangararru ne, to wasu ko an ce sai aikin sai ba su yi ba, ba ku aikin ba, mun gaji, sai a ɗaɗɗaure su su sha ɗauri da mangari zuwa can, to a ƙyale mu mai aiki, mun gaji hakan, sai a sa su ta aiki kawai. Wato banda aljannun arziki, aljannun tsiya yake sa su su yi masa aiki. Aljannun arziki kaga mu'minai kenan, sai lalatattun wanda ba su bin umarni, to su ne ake sa su su yi aiki dole. Shi yasa ma lokacin da ya rasu ba su san ya rasu, suna ta aiki, sai bayan da ya shekara sannan sai gara ta ci sandansa sai ya faɗi, sannan suka cika da sun san gaibu da ba su zauna cikin wannan azaba mai walakanci ba. To kaga ana musu na dole da a tilas ya sa suke wannan aikin, ba don suna so ba. Ma kanan ya tattaro da kadaran aljannu ya dunga ba su gwale-gwale, suka dunga ayyuka, wanda suka ƙi kuma a ɗaɗɗaure su. Ko wani aiki aka ga yana a maja, a ce a sa mashi saraka a ɗaure shi tamam. Cikin tatsuniyar da suka yi na mulkin Suleimani yana zobe ne, har da cewa wai bayan da ya dawo ya sami zobensa ya dawo ya ce ma Asifu ɗan Barhiya, wannan fa ba labarin ciyaman da suke rubuta ne, ya aka yi haka ne? Ya ce ai shi tun da ya ga wannan da yake mulkin ya gano lalle ba shi ne Suleiman ba, don ya umarce shi da ya waɗansu abubuwa ba wanda suke ba daidai ba. Ya ce ai ni tun da yake ba Suleiman bai ta umarni na da in rubuta abin da yake ba daidai ba, ko zan rubuta ba. Ya ce na ga maka ka rubuta, ya ki. Sai ya ce ya za a iya gano wannan aljannin? Sai ya ce ai na san, wai in ji Asifu ɗan Barki ya ce ai na san shi, na san iyayensa. Wasu aka kamo shi wannan shedanin da ya sa zoben Suleiman ɗin da duk waɗanda suka taimaka shi, aka ɗaure su tamo, aka sa su a sanduki na ƙarfe, aka jefa a ruwa, suna nan a ciki. To kila ma masu bincike su kamo sandukin. To wannan daidai kirkire maganganu ne da haka nan na cewa dai mulkin Suleiman ba a zobe yake ba, ko walwala bai kuma dace ya zama a zobe bai, mu'jiza ce daga Allah. Saboda haka mu'jizan Allah kuma ba zai zama yana zobe ba ne, ya ba shi iko ne irin haka ne, yana sarrafa aljannu da ya ga dama. Hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Muna ce da shi Suleiman kenan, wannan baiwan mu ne, wato wanda muka baka, kai ta goma shi ko kai kame ba tare da hisabi ba, tare da wani bincike ba. To ga arziki nan an baka arziki, kana iya sa shedanu su je su ɗebo jauharori a ruwa, kana iya sa su su gini. Saboda haka kaga batun rashin abubuwa ba za a samu a wajen Suleiman, dukiya yadda ya so, wanda ake kwaso mashi zinarori. Saboda haka kace ga dukiya nan birjik, baiwa ne da muka yi maka shi, ka ba wanda ka ga dama ko ka hana wanda ka ga dama, ba za ba wani bincike, ba batun cewa ga wani kidarin da lazim ne ka ba wani, in kuma ka ba wani kaza ba ka ba wani kaza ba kamar kai laifi. A kai baiwa ka bayar yadda ka so, tun daga arziki na birjik ya raba yadda ya ga dama, ya wato ma'ana ya ba wanda ya ba, ya hana wanda ya hana, ba wani kaidi da aka yi masa, ba nan da gairi hisab, ba wani kaidi, miƙa yadda ka so. Wanda ka ba ga dama kai ka bashi, wanda ka ga dama ba za ka bashi ba, ba kuma bincike akan abin da kai, ba za a ce maka dan me baka ba wani ba. Wato an yi masa arziki kuma aka ce yana yadda ya ga dama, yana iya sarrafa arzikin yadda zai ga ya dace. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Bayan wannan mulki da arziki wanda aka yi Sulaiman, to a wurin mu kuma in ji Allah shi yana cikin makusanta, yana da kusanci gare mu, zulfa ke, kuma yana da kyakkyawan makoma aljannan firdausu gobe kiyama, yana cikin bayan mu na gargaro wanda suke da babban daraja gobe kiyama. Ya ka gani malam, wanda Allah ta'ala ya ba da wannan yabo, ya Amsa masa addu'ansa da ya roƙi mulki, ya bashi ma mulki irin wanda ba a saba ba wani ba. Da ainihin an ba Suleiman mulki akan mutane da daula faffaɗa wanda ba kamanta a zamaninsa, da ya wadatar. Sai Allah ta'ala ya ƙara masa hadda abin da ba a saba ana mallaka ba. Ya hore masa iska, ya mallaki iska. Ya hore masa tsuntsaye, ya mallake su. Kaga ma a wancan Asaba an ba mu labarin ma inda ya aiki alhuda-huda. Sannan kuma ya hore masa aljannu da kadarun aljannu, yana bautar da su yadda ya ga dama, suna masa gini, suna masa iyo, su kwaso masa jawharori. Tare da haka duk ba mu ne na gari. Saboda haka ana cewa shi mulki Allah yana ba da shi ga wanda yake so da wanda baya so. Tunda kaga ya ba Dawud, ya ba Suleiman, bayansa ne na gargado, ya ba su mulki. Kuma ya ba Fir'auna da Namarudu. Fir'auna na da mulki, Namarudu yana da Namarudu shine a zalimin zamanin Ibrahim alayhi salam wanda ya jefa shi a wuta din. Fir'auna kuma wanda ya zama Fir'auna Musa wanda ya taurin kai din. To kuma kaga sarakai ne suna da mulki. Har Fir'auna yana kira da alfahari, yana ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anhar tajri min tahti, da yana kiran alfahari. Kaga yana da mulki. To kaga mulki ne Allah ya ba Namarudu da Fir'auna, alhali fajiran bayi ne. Ya ba Dawud da Suleiman, alhali bayansa ne na gargaro. Saboda haka mulki Allah yana ba wanda yake so da wanda baya so. Haka dukiya, dukiya har wala Allah yana ba da wanda yake, wanda yana ba da dukiya ga wanda yake so da wanda baya so. Idan an baka mulki ba alama ce cewa Allah yana son ka ba. Hakan an baka dukiya ba alama ce cewa Allah yana son ka ba. Don mulki da dukiya Allah yana ba da su ga wanda yake so da wanda baya so. To amma addini Allah ba ya ba da shi sai ga wanda yake so. In kaga Allah ya baka addini to yana son ka ne, ko ba lura ba? Saboda shi addini akan ba wanda ba a so, sai wanda Allah ke so. In alaman Allah yana son ka shine ka zama bawansa na gari, ba ka sako, kana aikin kirki, to Allah yana son ka kenan. A cikin kisa akwai wani attajiri da ya je kasuwa, ya ga wata kuyanga kwashangwar ta bashi tausayi, sai ya siyo ta. To sai ya zo da ita gida, sai ce ke wannan baiwa, zo mu je kasuwa. Aka je aka je wuce fa ne. Sai yana shi tausayin ta yana sai sa ma yake, sai kullun da daddare sai ta sallah, sai ta sallah, sai ta sallah, kullun da daddare ba ta da wani aiki sai sallah. Sai ranar ya ji yana kwance, sai ya ji ta tana addu'a, tana cewa Allah na gama ka da son da kake mini, kai mini kaza saboda kaunan da kake mini. Sai ce ke baiwar Allah, ba ki ce yadda Allah yake ki gama Allah da yadda yake son ki ba, ki ce ya rabi yadda nake albarkacin son da nake maka, saboda son da nake maka kai man kaza. Ya kika san Allah yana son ki? Sai ta ce da shi ai da ba dun Allah yana so na ba, ba zan zama nan ina sallah kai kana kwance kana bacci. Sallan nan da mutum ya miƙe yana da dare yana Allah yana son shi ne, in ba son sai ya sharari bacci. Saboda haka in kaga kana ibada Allah yana son ka, in ko kana saban Allah kuma to ka fanda dun da Allah ba zai so ka yi saka a sabo ba ko yawwa. To Allah in kaga Allah ya baka addini yana son ka, in ko kaga ya baka dukiya ba lalle ba, ko ya baka mulki ba lalle ba. Kar ka rudu da mulki da dukiya, dun ba su ne suke kusanta mutum da Allah ba. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum inda Allah zulfa illa man amana wa amila salih. Ba dukiyoyinku da 'ya'yanku su ne suke kusanta ku da Allah ba, sai wanda ya imani aikin kirki. A imani da aikin kirki shi ke kusanta mutum da Allah. Yawa. Bayan Allah ta'ala ya gaya mana abin da ya ma Suleiman na mulki da dukiya, sai ce kuma ba mu na gari. To kamar yadda muka ce wannan duka Babin lallashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi akan bijire wanda yake fuskanta daga mutanensa a yayin da yake kiransu ga alkhairi. Shine ake nuna masa ya daure ya haƙuri, ana lallashin sa ne. Shine ake bashi labarin manzannin da suka gabata kafin shi, su ma sun sha wahala, sun daddaure, kuma Allah ta'ala ya musu ɗaukaka na duniya da lahira. Saboda haka ya daure, haka nan hanyar ta gada. Ba yana nufin ka zo mutane da alkhairi sai su ce barka da zuwa sai su bi ka ba ne. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. Tuna kuma bawanmu Ayyub yayin da ya kira Ubangijinsa yana cewa ni shaitan ya shafe ni da wahala, gajiya. Musu gajiya kenan da wahala, ciwo kenan, da kuma azaba ciwo da ya sa mani. Wato ya rabbi, ni shaitan gashi ya shafe ni da ciwo mai wanda ya galabaitar da ni, na gaji, sannan kuma ga zafin azaba ɗin. An ce Annabi Ayyub alayhi salam, Allah ta'ala ya jarabce shi da ciwo. Na ma an jingina ma shaidan ciwo ɗin nan, a nan ya ce, nan ya nan mai shirya na cewa ayyan kana almuradu min isnad al'azab zahiran ila shaytan fa innahu la yasugu bi halin an yurad minhu al-ma'na al-haqiqi lil azab. Ko da ma mene azaba yake nufi, to jingina azaba ɗin nan ga shaitan ba zai zama ya ba zai halatta a ɗauke shi a manansa na hakika ba. Liqaulihi ta'ala inna ibadi laysa laka alaihim sultan, saboda Allah ta ce bayina baka da iko akan su. To amma akwai ruwaya wancan karin na baku labarin wannan cewa in ya inganta, kuma sai na sami a cikin an sami ruwayoyi da suka nuna haka nan daga a'imma. Na akwai daga cikin Ilal Shara'i daga Imam Jafar Sadiq, ya ce ainihin jarabawan da Allah ya jarabci Ayyub alayhi salam da ita a nan a duniya, saboda ni'ima ce da Allah ya masa, sai ya godiya ga wannan ni'ima. To ya ce a wannan lokacin ko shi shedan yana ba abin da ke sha makance ya ce har ya zuwa al'arshi. Wato a lokacin wancan lokacin ba a sa ma shedan shamaki ba, yana iya hawa sama. Yawa, kamar yadda ya zo cewa lalle daga zuwan wannan manzon ne aka katange sama, aka hana shedanu hawa, da suna hawa. To aka ce shi shedan yana iya hawa sama a da. To saboda haka da shedan ya hau, sai ya ga ayyukan Ayyub alayhi salam. Ina karanto muku ne da tarjama din ba tare na kawo maganan Imam Ja'far Sadiq. Yake cewa da ya hau sama sai ya ga ayyukan Ayyub, sai ya ga Ayyub mai godiya ne bisa ni'imar da Allah ya masa. Kadan wa qalilun min ibadiy shakur. Sai ya ga cewa Ayyub mai shukura ne, sai ya hasada ga, sai Iblis ya masa hasada, ya ce ya rabbi, wannan Ayyubu ɗin nan ya gode ni'iman da kai mishi, to kai ka sallada ni akan duniyansa. In ko ka sallada ni akan duniyansa, to ba zai godiya ga ni'iman ba. Sai Allah ta'ala ya ce to na sallada ka akan duniyar nasa. To sai bai bar masa wani duniya ba, bai bar masa iya ya'ya ko iyali ba, sai dai halaka. Bai bar mashi duniya da ɗa ba, ya'ya kenan, sai dai halaka. Amma duk da haka shi Ayyub yana godiya ga Allah azza wa jalla. Sai ya duba, sai ya sake kuma ya ga cewa shi Ayyub mai godiya ne. Sai ya ce ya rabbi, dun dai yana yawan godiyan nan ne domin ya ga yana da lafiyar jikinsa, sallada ne akan jikinsa. Sai ce na sallada ka a jikinsa, amma banda idanunsa biyu da zuciyarsa da harshensa.
Da jinsa da ganinsa, wato banda idansa biyu da zuciyansa da harshensa da kuma jinsa, ba sallada ka akan wannan. To sai aka ce shaidan ya zo ya mishi ya wani feshin wani abu mai sanyi, sai duk jikin zai ɗauki ciwo. To amma dai annabi Ayyub sai ci gaba da bautar. Kuma wannan ruwayan Imam Jafar Sadiq, har ayawar daga Imam Kazim alaihi salam, shi ma shigen wannan ruwaya din. Kaga wato kenan wannan abinda wannan ya inganta bayan akwai labaruka da ake barawa, kuma an same su daga a'imma ruwaya shigen irin wannan, cewa a da can Iblis yana iya hawa sama. Da ya hau sama ya ga ayyukan Ayyuba, ya ga shi mai yawan godiya ne, sai ce ya rabi salladani a dukiyansu, don ya ga yana da arziki ne da mai yamanta. Sai Allah ta'ala ce to na sallada. Sai ya zo sai ya dinga fuskanto da fitinoni a dukiyan Ayyub. Ayyub yana da dukiya mai yawa na raƙuma da shanu da awaki da tumaki, duk sai suka halaka. To sannan sai ce ai yana da gonaki, duk gonakin ma suka halaka. Sannan duk dai yana ta ibada. Sai ce to ai yana ibada ne, yana godiya, don ya ga ya rasa dukiya amma yana da yaya, sallada ne akan yayansa. To sai Allah ya ce to ya sallada shi akai. To sai ya zama na ainihin aka ce babban ɗansa ya kira sauran ƙanninsa zuwa liyafa a gidansa, sai bene ya rubda da su, duk suka mutu gaba ɗaya. Aka zo aka gaya ma Ayyubu. Shi Ayyubu ya kasance al'adan sai in aka zo aka ce masa garken nan naka na wuri kaza na raƙuma ai duk iska ta zo ta halaka su, sai ce alhamdulillah, Allah ne ya bani, Allah ne ya karɓa, sai ya sujada. Sai a zo a ce masa ai garken shanun kama na wuri kaza sai ma kaza da yana na ana ta kawo mashi labarin halakan dukiyarsa, yana ta cewa masha Allah, haka Allah ya kaddara, ya bani ya amsa. To shi kuma shedan sai yana ta jin haushi. To yanzu sai aka zo aka ce ma Ayyub to ayayanka ma gaba ɗaya yanzu gaba ɗaya sun mutu. Ya ce Allahu akbar, haka Allah ya kaddara, ya bani aya kuma karɓa. Sai ci gaba da ibadarsa. To sai Iblis ya jawo shi, ya ce to lallai wannan, sai ya ce ya rabu din da ya ga yana da lafiya ne. Sai ce to na sallada ka a komai nasa banda idanuwansa biyu da jinsa da zuciyansa, ban baka iko a kai ba. Saboda haka sai ya sa mashi ciwo duk jikinsa, ya zama ba inda baya ciwo in ban da waɗannan wurare. To amma a cikin har wala a cikin ruwaya cewa ciwon Ayyub duk da ya yi ciwo, amma ba ainihin jikinsa bai kasance yana wari ba, kuma bai kasance da tsutsotsi ba. Wanda ke an ruwaya akan ci haka na ba cewa ba tsutsa babu kuma wari daga jikinsa. To har wala sai shi dan ya baza jita-jita a gari cewa Ayyub fa yana fama da ciwo duk jikinsa, wanda duk ya je ya zauna tare da shi zai kama wannan ciwon. Sai mutane suka ƙaurace ma Ayyub har abokanansa. Sai ya zama sai matarsa ita kadai, ana ce mata Rahama, sunanta kenan. Wannan kalmar Rahama shine dai mutanen mu sukan sa suna, amma sai su ce Ramatu ko Ramatu, amma Rahma ne. Rahama kuma ai rahama ce dai muna faɗa da Hausa, tausayi kenan, sunanta kenan. To amma shine Ramatu. To ita wannan Rahama din ita ta kasance ita baiwar Allah ce. An ce ita Rahama ɗin nan ita yar Annabi Yusuf ce. Annabi Rahmatu binti Yusuf sunanta, bin Yaqub. To sai ta kasance ita Rahama ɗin nan ita ce ke tare da Ayyub duk tsawon lokacin rashin lafiyar nan nasu. Ita ce kuma uwan ƴaƴan nan nasu. Ita kawai ta wanzu tare da shi har abokanan sun kaurace saboda tsoron kada ciwon Ayyub ya kama su. To amma Ayyub dai yana ta ibadarsa, yana ta ibadarsa. Kaga ainihin ya rasa komi kenan, amma bai daina ibada ba. To sannan al'amari ya kai inda ya kai, sannan annabi Ayyub ya bara. Ba ya bara saboda ya rasa, bai bara saboda ya rasa duniya ba, bai bara saboda ya rasa iyaya ba, bai bara saboda ya rasa yana fama da ciwo ba.
An ce yakan ce mai ita matar tasa, Allah ya jiyar da mu daɗi shekara 40, yana da haƙƙin kuma ya azurta mu shekara 40. Shekara 40 muna cikin ni'ima, saboda hakan Allah ya so kuma yana iya sa mu cikin talauci da wahala shekara 40, haƙƙinsa ne. To ballantana an ce azaban Ayyuba ta kai wannan shekarun ba, jumla gaba ɗaya an ce ko shekara 18 ne yayi yana fa, wani shekara aka cewa shekara 7 yayi yana fama da wannan ciwo ɗin. Sannan Allah ya kawo ƙarshen azaban. To me yasa Annabi Ayyuba ya fara? Saboda lokacin mutane, wayansu mutane sun tafi suna cewa to duk yayi daga wahayin shedan, cewa tun da kaga dai Allah ya yi ma Ayyuba wannan aiki, to ka tabbatar akwai saɓon da yayi, ya saɓi Allah ne, yasa Allah ya sa mashi wannan. Ya za a yi a ce kana da dukiya ka rasa, kana da ƴaƴa ka rasa, ka rasa lafiya kai ta ciwo in dai ba ka yi laifi ba. To sai magana ta komo, sai suka aka ce ma kamar nan dogon waya ne, ba na son ɓata lokaci wajen karanta muku shi, na cewa ainihin waɗansu rahibai masu ibada sai suka ce to bari mu je mu tambayi Yusuf me wani laifi ne ya ma Allah, ya gaya mana zunubin da ya yi. A cikin littafin ake ce ma Hisab, ainihin daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, ya ce Ayyub alaihi salam an jarabce shi ba tare da zunubi ba shekara 7, kuma annabawa ma'asumai ne, ba sa zunubi, kuma ba sa karkata daga hanya, kuma ba sa aikata zunubi ƙarami ko babba. Kuma ya ce Ayyub alaihi salam duk da an yi masa wannan ciwo, to ai an sa masa wannan ciwo, to jikinsa bai wari ba, kuma suransa ba ta yi muni ba, kuma ainihin tsutsa ba ta fita daga jikinsa ba, haka kuma ainihin miki bai gangaro daga ciwonsa ba. Amma mutane sun riƙa sun guje masa, sun rabu da shi saboda ciwon da suke gani tare da shi a jikinsa. To ya ce kuma haka nan Allah ke aikatawa, Allah azza wa jalla kan yi in ya gwada annabawansa ko waliyansa masu daraja. Amma su mutane saboda ainihin jahilcin sukan ɗauka ko wani abu ne ya janyo shi, ko ainihin shi ko Allah yakan jarrabta bawansa yadda ya so, shi kuma bawan sai ya riƙa neman mafita wajen Allah. Kuma man Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce azamun nasi bala'an al'anbiya, waɗanda aka fi kowa yin ma jarabawa su ne annaba, thumma al'auliya, sannan waliye, thumma al'amsal fal'amsal, sannan daidai gwargwado, daidai gwargwadon matsayinka a wajen Allah, daidai gwargwadon jarabawan da Allah zai sa maka. Wato annaba su suka fi shan azaba saboda jarabawa ce ko ciwo, kamar wanda su sun je gaida manzo Allah suka gan shi yana jin jiki sosai, masassara, suka ce ya Rasulullah, mun ga abin masassaran da zafi. Yace ƙwarai kuwa. Yace ai ni in an sa man zazzaɓi, ana sa man zafin zazzaɓin na mutum 10 a cikin ku. Yadda shi sauran mutane za su ji zazzaɓi, shi kuma sai a ninka mashi 10. To wanda suka fi girman bala'i a wajen Allah su ne annabawa, sannan waliyai, sannan kuma daidai gwargwadon matsayinka a wajen Allah, daidai gwargwadon jarabawanka da za a yi maka. Mutane kuma sai suka nisance shi saboda talaucinsa da rauninsa a zahirin al'amari. Zahiri suna ganin saboda jahilcinsu na matsayin da yake da shi wajen Allah. To sannan kamar da ke ce muku, wani lokaci sai wasu suka ce to ai baya da za a yi a ce Ayyubu Allah ya mishi wannan azaba in ba domin ya saɓi Ubangijinsa ba. Mu je mu tambaye shi, ya gaya mana wani zunubi ya yi Allah ya sa mashi wannan masifa.
Sai suka zo, ya Ayyub, ga mana gaskiya ko ma roƙi Allah ya yafe maka, wani zunubi kai ne har Allah ya sa maka wannan masifa? To nan ne fa Ayyub ya irtiza'i. Ya ce shi ce inna Allah wa yanzu sanin da mutane suke kenan game da ni cewa na yi zunubi ne aka yi wani. Ya ce ya rabbi, ka shaida ne akan cewa ni ban taɓa cin abinci ma ba ni kaɗai face na nemi maraya mun ci tare, ban taɓa kaza bi don ganin sauta abubuwan da yake. A wasu daga cikin rahiban su hawa daga tsayin suke ce musu to lalle kun jahilci wannan al'amari, wannan lalle ba zunubi ne ba, haka Allah ya so ya gwada shi. To a lokacin ne da Ayuba ya ga suna tunanin zunubin sa ne ya janyo masa, to sannan ne Ayuba ya ɗaga hannu ya ce ya rabbi, ka yaye mana wannan bala'i da shedan ya sami. Tunda su a ganin jahilan gari ya sabi Allah ne, shi ya sa Allah ta'ala ya sa mashi, to sai Allah ta'ala ya yaye masa musiba da ya kawo ƙarshe. Jarabawa ce. To in haka ne wannan rayuwa da dama ba na son tausayin mai tsawon gaske, ga mai sha'awa yana iya dudduba ya karanta. Mun fi son mu samu mu tsamo ruwayoyi daga inda muke iya amince mu haka nan ne din, maimakon hululun da aka cika tafsirori da shi birjik. To haka ne kaga jingina ma shedan wannan azaba yayi daidai a wannan, ko ba haka ba ne? Kasantuwan cewa shi shedan yi masa hasada kan ni'imar da Allah ya masa, sai Allah ta'ala ya ce to shi bawa na ne na gari, ba wani abin da zan masa ya daina yi gode mini. Sai ce a idan dai kayan mashi arziki, aka sa mashi jaraba arzikin, shedan ya ga yana nan yana ci gaba da godiya. Yace dun dai yana da 'ya'ya ne, ya ga ba 'ya'yan, ya ci gaba da ibadarsa yana godiya ga Allah. Sai ce dun yana da lafiya ne, ya zama bai da lafiyan kuma yana godiya. To sannan kuma duk aka kaurace masa. To amma Ayubu duk bai ba ne dame shi ba, sai ran da ya ga mutane a jahilcin sun ɗauka ya saɓi Allah ne. To sannan sai ce to ya rabbi, ya yi mini wannan bala'i, shaidan ya shafe ni da gajiya da kuma azaba. To sai Allah ya yafe masa, ya yaye masa wannan masifa da ya sa masa. Aka ce mashi urkul birjlik hadha muktasalun baridun wa sharab, yi bugu da kafanka, wa ka bugi ƙasa. Rakadu kamar sukuwa ne ake cima, amma abin da yake nufi kawai bugi ƙasa, bugi ƙasa da kafanka. Sai ya buga, ma'ana sai ya budaki ƙasa da kafansa, sai Allah ya bubbugo da ruwa. Sai aka ce mashi haza muktasalun baridun wa sharab, wannan abin wanka ne mai sanyi da kuma abin sha, ma'ana sha kai wanka, ko da yake an gabatar da wanka a magana, amma ma'anansa din siyakin karatu ya daɗi da sharab din ne. Da kaga nusbun wa azab baridun wa sharab li ulul albab innahu awwab. To ba ina mai yawa shi ya sa shi aka faɗi sharab a ƙarshe, maimakon a ce haza sharabun baridun wa muktasal, ba zai daɗi ba, zai zama haza muktasalun baridun wa sharab ya yi daidai a sai, amma dai ma'ana mutum zai iya fahimta abin da ake nufi abin sha da wanka. Wato ma'ana wannan ruwa ne sai Allah ya bugo mashi da ruwa bayan da ya daki ƙasa a inda yake da kafansa, sai ga Allah ya bugo da ruwa, sai aka ce sha kai wanka, sai sha wannan ruwan, sai kuma yi wanka da ruwa. To sai kawai sai yanzu ya dawo fiyas kaman bai taɓa ciwo ba, ya dawo a kyakkyawan kamannin da yake da. Wa habna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab, muka kuma bashi iyalansa da ma kwatankwacin su tare da su, rahama daga gare mu, kuma dun ya zama wa'azi ga masu hankali. Masu wa'azi su ga zai zama wa'azi ga masu hankali, masu hankali san cewa al'amarin Allah in ya jaraba ka ka daure, to sai maka kyakkyawan sakamako. Haka yake, sai ya zama wa'azi ga sauran mutane, ya kuma zama wa'azi ga waɗannan mutane suka ɗauka Ayyubu ɗin nan ai an mashi, Allah ya saukar mashi da masifa ne saboda wani dalili. To nan an ce mun bashi iyalansa, ma'ana ƴaƴansa, saboda dama jarraba wannan bai shafi matarsa ba, ita Rahama din, Rahmat binti Yusuf, Yusuf annabi, dan Yaqub annabi, dan Ishaq annabi, dan Ibrahim annabi, ita ce matar Ayyub alaihi salam. To sai Allah ya dawo masa da ƴaƴansa. Wayannan ƴaƴan su ne Allah ya dawo da su.
Kuma sai ta ci gaba da haihuwa, ma'ana ya sake samun wa'ansu 'ya'yan kwatankwacin yawan. Wato idan da can yana da 'ya'ya tara ne, yanzu kuma sai Allah ya ƙara mashi wasu tara suka zama 18. Ko ba lura ba? Alhali da can ainihin yana 'ya'yan nasa duk sun halaka, sai Allah ya dawo da su. To dawon 'ya'ya ainihin yana nufin, ku bani hankalin ku nan, dawon 'ya'yan yana nufin kenan su da kansu da suka mutu ne suka dawo, domin zai zama ni'ima babba ya zamana kenan 'ya'yan da aka baka aka ɗauki ransu aka dawo da su. Idan ku aka baka wasu ba su ba, to ai za ka zauna da kewan wa'ancan ko in wasu ne aka haifa, wa'ansu suka mutu aka haifa wasu, ai za ka yi ta kewan wa'ancan. To sai zama su waɗannan da suka mutu ne Allah ya dawo da su da rai, sannan kuma ma aka ci gaba da haihuwa ma. Ka gani ba? Amma su raƙuma da su shanu wannan ba lalai wanda suka mutu su dawo ba. In ko dawakai, kana da ingarman doki, Allah ya baka wani dokin da ya fi ingarmuwa, ai shikenan, ba sai an dawo da dokin da ba. Ko ba lura ba, ko raƙumin dama ba sai ya dawo ba. Da sauran dukiyoyi waɗanda suke na tarkacen duniya, su ana iya dawo mashi da su fiye da wannan, kuma su ya manta wa'yancan. Amma 'ya'yansa ainihin wanda suka mutu ne, don Allah mai iko ne kan komi. Waɗannan da gini ya rubda da su ɗin suka zama ƙasusuwa, su ne Allah ya dawo da su, ya dawo da su da ransu suka sake rayuwa. To kaga wannan wa'azi ne ga duk masu hankali su gane cewa Allah ta'ala yakan jaraba bawansa da jarabawa, in ya daure kuma shi ke sai Allah ta'ala ya yaye jarabawa. Kuma kamar yadda muka karanta hadisi cewa ainihin annabawa su aka fi masu jarabawa. Sannan akwai a faɗin annabi da yake cewa a'zamun nasi bala'an al-anbiya, thumma al-awliya, thumma al-amsal fa amsal, wa inna mabtalahu Allahu bil bala'i al-azim alladhi yakunu ma'ahu ala jami'in nasi li'alla yad'u lahu ma'ahu rububiyya. Allah yakan jarabta bayansa da jarabawoyi ne domin kada mutane su yi masa da'awan rububiyya. Idza shahadu ma arada Allah ta'ala dhikruhu an yusilahu ilaihi min azaimi ni'amihi mata shahaduhu. Idan mutane suka ga abin da Allah ya so da shi na abin da ya sada mai na ni'imomi da ya mashi, duk abin in suka gan shi, liyastadillu bi dhalika ala anna thawaba min Allah ala darbayn istiqaqin wa ihtisas. Don su gane cewa wannan duk hadisi ne don su mutane su gano cewa lada wajen Allah, lada in Allah ya ba da lada yana bayarwa iri biyu ne. Istiqaqin cancanta, wato ka aiki mai kyau Allah ta'ala ya baka lada, shine istiqaq. To wa ihtisas da kuma keɓanta, a keɓance ka da wannan, ba kai ne ma kai wani abu a yi maka wannan daraja din. Sai ya zama to na farko Allah ta'ala yakan sa wannan jarabawa ne saboda dalilai daban-daban. Kaga idan mutum Allah ya masa ni'ima kamar yadda ya ma annabi Ayyub, ya masa ni'ima na cewa gashi annabi ne wanda mu'jizozi ke gudana a hannunsa, sannan kuma gashi yana da arziki mai yawa. To me kuke tsammani wawaye za su ce? Wawaye sai su jingina wannan gare shi shi maimakon Allah da ya masa, ko? Yawa, kamar yadda aka saba sanin cewa wawaye sun sha kiran wanda aka yi ma ni'ima, sun sha kiran shi ma Ubangiji. Yawa. To sai Allah ta'ala ya sa mishi jarabawa, sai su ga cewa in sun ɗauka cewa shi wannan shine ke da iko ko yana da wani ƙarfi ne na, to ga ciwo ya kama shi, ko da likita ne shi kuwa, sai ga ciwo yanzu ko ya kama shi, kuma yanzu ga shi kuma bai warke ba. To sai su ga cewa ashe al'amari ba yana hannunsa ba ne, yana hannun Allah ne. To sannan kuma har wala yau daga cikin dalilai, wali Allah ya haƙiru da'ifan da da'afi wala faqiran li faqri, don kuma kada su walakanta rarrauna saboda rauninsa ko faƙiri saboda talaucinsa, wala marida li maradihi, ba za su masa walakanta mara lafiya akan rashin lafiyarsa. Har wala irin jarba irin wannan zai nuna kenan tunda Allah ta'ala yana jarrabtan annabawa Da ciwo. To in ka ga mai ciwo, kar ka walakanta shi. Yana jarabtar da talauci, in ka ga matalauci, kar ka gan shi ba da daraja. Ko in ka gan shi rarrauna ne, talaka, kar ka raina shi, domin Allah ta'ala sai ya masa, yana iya talaka, fakiri, maras lafiya babban daraja, ya zama waliyinsa ne, amma yana wannan hali, ko ba lura ba. Saboda haka san cewa wato son Allah da mutum da matsayin shi a wajen Allah ba yana nufi ana ganewa ne da dukiyar da ya mallaka ba. Yana iya zama waliyin Allah, amma kuma gashi yana fama da talauci, ko yana fama da ciwo, ko kuma bai kowa ba kowan kowa ba ne ma a gari. Akwai hadisin da ke cewa da yawan mutane a ash'as aghbar, za ka ga mutum mai dukunkunannen gashi butu-butu, wanda za ku kore shi a ƙofar gidanku, in ya zauna da kalin ƙofar gidan ka ce, "Mallam, kana zama mai nan, tashi nan." Alhali in ya daga hannu ya roki Allah, take Allah zai biya mishi buƙata. Kaga yana da matsayi wajen Allah, amma in abin ya zauna a dakalin ƙofar gidanka ne, aka ce da Allah a yi haƙuri, a san inda aka nufa, saboda kana ganin shi duku-duku yawa. Alhali kuma yayi haka ne. Kaga kar ka walakanta mutum in ka gan shi a halin da ka gan shi, don baka san darajar da Allah ta'ala ya yi masa ba. To kaga وليعلموا أنه يسقم من يشاء متى شاء كيف شاء. Kuma duk mutane su san cewa Allah yana sa ciwo ga wanda ya ga dama, duk lokacin da ya ga dama, kuma duk da ya ga dama, bi ayyi shay'a sha, da wani kowane irin ciwo ya ga dama. Wa yaj'alu dhalika ibratan liman yasha, kuma yana sa wannan ya zama wa'azi ga wanda ya ga dama. Wa shaqawatan liman yasha, sa kuma shaqawa ne ga wani. Wa sa'adatan liman yasha, kuma sa'ada ne ga wani wanda ya ga. Wa huwa azza wa jalla fi jami'i dhalika adlu fi qada'i wa hakimun fi af'ali. Kuma duk da haka nan, in Allah ta'ala ya wannan a waje a aikinsa, shi mai adalci ne a hukuncinsa, kuma gwani ne a ayyukansa. La yaf'alu bi ibadihi illa al-aslah lahu. Baya yin wani abu ga bayansa sai abin da ya fi zama maslaha gare su. Wala quwwata illa billah, ba kuma ƙarfi sai na Allah. To kaga wannan hikimar kenan, Allah ta'ala ya sa jarabawa, ko ba lura ba, ga irin wannan, ba kamar yadda wa'yansu wawaye suka ɗauka dangane da abin Annabi Ayubu cewa ya yi zunubi ne sai Allah ya kama shi da zunubinsa. Ba haka ba ne. Ainihin rashin lafiya ko talauci ko talakantaka, rauni, ba fushin Allah ba ne. Kamar yadda dukiya da sarauta ba son Allah ba ne lalai, ko ba lura ba. Kaga mun karanta labarin Annabi Suleiman, Dawud da Suleiman, mun ga cewa su mutane ne ƙarfafa, masu kuma arziki, masu kuma mulki, kuma tare da haka bayin Allah ne na gargari. Kuma gashi yanzu mun karanta Ayyub, shi kuma kaga shi kuma yadda ya ciwo. Ko da ke mun karanta Suleiman din ma ya ciwo, shi ya ciwo a ganin sarautarsa kafin a ɗauke ciwo ɗin, shine alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anab. Nan kuma yake cewa daga har wala daga Imam Sadiq da alaihi salam, yana cewa an tambaye shi dangane da jarabawan Annabi Ayyub alaihi salam wanda aka jarabta da shi a duniya. Sai aka ce mishi ila ayyi illatin kanat. Yawa, saboda jaraba akan yi saboda dalili, saboda wani dalili ne aka yi ma Ayyub wannan jarabawa? Qala li ni'matin an'ama Allahu azza wa jalla alaihi biha fid dunya wa adda shukra. Yace saboda ni'iman da Allah ya masa, ya kuma gode ni'iman da Allah ya masa, shine Allah ya masa jarabawa ya ga cewa to shukuran nan yaya. To sai ku ainihin ya nuna lalle shi mai shukura din, sai aka sa mashi ma jarabawa da ta kila mutum ya bara ya gagara ma ya ko ya raki ko ya fasa ma godiya, amma sai ta godiya din ya tabbata mai godiya. Kamar yadda za mu gani nan ga shi nan aya na gaba, Allah ta'ala ya cewa ni'mal abd innahu awwab. To shikenan ne wannan aka ce muka bashi iyalinsa da kwatankwacin su tare da su rahama daga gare mu, kuma ya zama wa'azi ga yan baya. Wa khudh bi yadika diksan fadrib bihi wa la tahnat. Kuma Ɗauki tsintsiya da hannunka ka yi duka da shi, kar ka warware rantsuwanka. Inna wajadnahu sabira, mu mun same shi mai dauriya, shi Ayyub ke. Kaga inda Allah ta rake sabir, wato ya daure. Ni'mal abd, ma da la da wannan bawa, innahu awwab, shi mai mayan komar da mai da al'amuran sa zuwa ga Allah. An ce batun ɗaukar tsintsiya da duka nan yana cewa yana iya ainihin Ayyub ya rantse ne zai bulala, to sai aka ce mishi to ya ɗauki tsintsiya ya bulala da shi. Na'am, akwai kisan cewa an ce ainihin matarsa ce ya ce zai mata bulala 100. An ce kuma sanadin yi haka nan lokacin wannan jarabawa ta sani duk da ke Iblis ne yake ta yake yawan abubuwa, to sai ta gamu da Iblis, sai ya bayyana mata a wani tsoho kamar mutumin kirki, ya ce na ji labarin mijin kenan ta fama da ciwo. Ta ce eh wallahi. Ya ce sai ce mata ga wannan in ya je ya shafa a jikinsa shi kenan zai warke ne. Ita kuma sai ta zo tana murna ta samo magani, wai najasa najasa ne, wallahu alam wannan. To shine sai ya fasata ya ce ke baki san Iblis ba ne? Ya ce in na warke sai ne miki bulala 100. To idan mutum ya ce rantse zai yi abu, to in ya fasa ya warware rantsuwa din kenan, sai ya kafara rantsuwa. To sai aka ce masa to ɗauki bulala, a maimakon bulalan ɗauki tsintsiya sai ka fyaɗe ta da shi, ba sai ka warware rantsuwanka ba. Shi ke nan Jawad Duguniya a nan sharhinsa yake cewa kila ya sha alwashin zai daki wani ne, sai kuma Allah ya ce mishi to ya dukan da tsintsiya. Sai ce waɗansu ba'd wa akhadha ba'd al-fuqaha bi hadhihi al-aya, waɗansu ma'abuta fiqh sai suka ɗauki wannan aya, wa qad fata awaniha, kuma lokacin ta ya wuce, wannan zamanin da ne. Yawa yanzu akwai mu da shari'a, shari'ar manzon nan da ta shafi kowace shari'o'i. Ba ce ka ce za ka yi mutum bola da ɗari ka ɗauki ya ka maka mashi ko a lura, wannan kuma ya riga ya wuce. Yanzu ma a bisa gaskiya in ka ce in ka rantse da Allah za ka yi mutum bulala, to kada ka yi, kuma ba komai a kanka, komai ba zai haɓa ya kanka. Saboda shi ai wannan shari'a ta mai da cewa idan mutum ya sha alwashin zai aikata abin kirki ko wani mustahabbi ko zai aikata wani halas, to shi in bai yi ne ba yake yin abin nan, yake yin kafara. Amma banda in ya ci in ya rantse zai aikata abin da ke ba daidai ba, ko a lura in ya ce wallahi sai na koɗe ka da mari, shikenan kada ya koɗe shi da mari kuma ba komai. Ko ba lura ba, ba komai a kansa, dama ba a ce maka koɗa mari ko ba lura. Saboda haka ba wani magana kai mu a wurin mu. Na'am, a cikin fiqhun ama suna cewa idan mutum ya rantse zai abu in bai yi ba sai ya yi kafara. Suna cewa kuma idan ya rantse zai abu ba daidai ba ya fasa amma ya kafara. Amma wajen ba haka ba ne, in abin ba daidai ba ne ba zai yi. Sun zo a wurin suna cewa idan mutum ya rantse zai sabi Allah, in ya sabi Allah ba kafara akan shi, amma yana da zunubi. Amma in ya fasa wai sai ya kafara. Sai mu ce a ba haka ba ne, mu malaman ma ba haka suka koyar da mu. Koyarwar a'imma shine in mutum ya rantse zai abin kirki ne yake, banda inda zai abin tsiya. In yi abin zai rantse zai abin tsiya, ba abin da ya hau kan shi, ba kafara a kan, kuma ba ce yayi ba. Na'am, in yayi yana da zunubi, amma in ya fasa kun ba ci mishi, ba abin da ya hau kan shi. Dama ana sa abin tsiya ne, abin kirki ake. Saboda haka wannan mutum ya ɗauka a fiƙo ya ce ai ana yi bulala, bilhassil ma dai ma ba a yin bulala da. To amma dai ala ya halin wannan ba wani dogon bayani ba. Wannan kisan cewa matarsa ya ce zai daka, shi ma daga cikin kisosi ne da ma mun tabbatar da ingancin shi ba ko wa lura ba. Wala Allah abin da yake nufi kawai dai yayi alƙawarin zai kila zai fyaɗa waɗansu bulala a waɗansu wurare, ko zai daki wani bango ko wani abin nan. To shi kenan sai aka ce to buga da tsintsiya, wallahu alam. Amma dai wannan ba muhallin mutum ya ɗauko shi ne ya gina hukunci a wannan lokaci, saboda muna da shari'ar da ta shafi shari'o'in da khalas. To sai ce mun same shi mai dauriya, madalla da bawa. Kaga Allah yana yaban bawan sa mala ni'mal abd. Ko wannan ba ƙaramin lamban girma ba ne.
Yanzu a manna ma mutum ni'mal abd, ai ya fi a bashi field marshal wali ma guda nawa a ce ainihin ko in ana janar ma mai yanzu suna janar mai tauraro 4, to ai wannan mai ko mai tauraro 4000 ne bai kai a ce mashi ni'mal abd ba. Ni'mal abd. Sannan kuma aka ce masa innahu awwab. Ko wannan duk yaban Allah ne. Awwab aka ce masa awwab, kamar yadda Allah ta'ala yake yaban Ibrahim alayhi salam cewa innahu lahalimun awwahum munib. Ko duk wannan lambobin girma ne da Allah ya ba Ibrahim, ya ce kuma qanitan lillahi hanifa, duk yaban Ibrahim. To kaga yaban Ayyub kuma sabira, ni'mal abd innahu awwab, sabir, ni'mal abd, awwab, duk lambobi ne. To yakan so a sami babban lamba, babban lamba na girmamawa. An ce akwai wani mutum da aka ce gidansa yana nesa da masallaci a lokacin annabi, ba a san wani wanda yake gidansa ya fi shi nisa ba daga masallaci. Sai suka ba shawaran ko zai sai jaki ne ya riƙa zuwa masallaci. Sai ce ni na so a rubuta min min sha'i ila masjid, min sha'i, mai tafiya zuwa masallaci. Annabi ya je ce to ya tabbata. To kaga yanzu ranar kiyama ina min sha'i, mai tafiya, mai taka, mai taka, sai shi mai takawa ya sha yaban mala'iku yan ma'abba suna sai shi mai takawa zuwa masallaci a makala mishi min sha'i. To kaga shi ma lamban girma ne a lokacin. Irin wannan lambobin ko in aka ba wani lamba, ko waye wani lamba aka ba shi, in ba baka wannan ba sai ka ce kai ina ma kai ma wannan ne, saboda gabda, wato wai ba jin haushi ba, gabda. Kaga wani da daraja kai fata ina kai ma kana da daraja irin wannan, amma ba kana fata ta gushe ba. Yawa, kaga idan aka manna mashi min shayi ɗin nan, to wani ko da annabi ne shi amma ba min shayi ba, sai yayi kwaɗayi shi ma annabi ne min shayi, ko ba lura ba, saboda ainihin daraja ce, daraja daraja ce. Kuma ga aljanna ana cewa akwai kofofin aljanna daban-daban, har da ƙofar da ake ce ma babu sabiru, ƙofar masu dauriya. Sai a ce ina masu dauriya, sai su daga su ne kawai za su shiga a wannan ƙofar, sai a rufe, sai masu dauriya suke shiga aljanna. Haka nan akwai kofofi daban-daban, kaga ji an ce wannan ƙofar masu kaza ne, ƙofar masu kaza ne, ƙofar masu kaza ne, duk masu irin wannan darajojin ta nan za su shiga. To kaga ko da suna da wata darajar ta daban, amma dai ta inda suka bambanta da saura, to sauran kuma mutane za su ce ina su ma sabiru ne. To ka san ko kowa zai so ya zama sabir a lahira. To a ina ake sabar din? Yawwa, kuma sabar akan mene? In ka ci sabar akan menene? Dauriya akan mene? Musiba, bala'i, musiba. Manyan-manyan darajoji suna tare da manya-manyan bala'o'i. Bala'i ba mai son bala'i, amma in bala'i malam Allah ya turo ta ta kaka daure, babban daraja. Saboda in bala'i ya zo a daddaure. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. To wannan kamar da nake ce muku wani duk a sigan lallashin annabi ne kisosin nan suka zo. Kun ga an ba annabi labarin Ayyub alaihi salam, aka fi gaya masa yadda aka jarrabce shi da jarabawa, kuma dubi yadda ya daure. Saboda haka ma'ana kai wannan manzo kai ma da daure da abin da suka ke gamuwa da shi na mu'arada daga yan adawa da suke ta bijire ma da wanda kake kai kana ƙoƙarin ka kira su zuwa abin da zai fishe su duniyansu da lahiransu, su kuma suna ta maka taurin kai, suna gaggaya maka maganganu, suna ta maka barazana da wuri. Ka ji ma kaga jarabawa haka aka saba. Kaga Ayyubu ma dubi inda ya sha jarabawa kuma ya daddaure, ya daddaure. Sa kaga za ka ɗauki misali daga wajen shi ke kai ma ka daure kan bala'in da kake gani daga wayannan mutane. To sai kuma aka ce to na bayan mu kuma Ibrahim da Ishaq da Yaqub, duk cikin sai aka sifata su da wani sifa, ulul aidi, ma'abota ƙarfi, ma'abota ƙarfi. Ai jam'in yad ne, hannu ke, domin hannu da shi ake shi ake kamo da shi, ala kinaya ga ƙarfi. In aka ce yana da hannu, ma'ana yana da ƙarfi.
To sai aka ce ma suna da hannuwa, ma'abota hannuwa, wato ma'ana ƙarfafa, ƙarfafa a wani fuska? Wajen ibada, wajen bautan Allah. Yawa, shine ƙarfi din, ma'abota ƙarfi wajen bautan Allah, wal absar, kuma ma'abota basira, wato shine hankali na zuciya, hankaltar zuciya ita ce basira, gani na zuci. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Idan ido baya gani shine makantan ido, amma in zuciya ba ta gani nan shine ainihin makanta ke. Wani da ba da ido amma yana gani saboda zuciyarsa tana gani. To su wa'annan Allah ta'ala ya ba su ƙarfi na ibada da ƙarfin basira, hangen abin da ya fi dacewa, ganin abin da yake daidai, gani da zuciya. Duk kuma wannan ba a kawo kissan su ba ana. Kun ga an ba mu labarin kissan Dawud da Suleiman dan kaɗan an gutsuro, an kuma kawo kissan Ayub da rashin lafiyar. To amma ba a ba mu labarin Ibrahim ba ana. Sai aka ce ma annabi tuna Ibrahim. To zai tuna sunansa ne kawai? Zai tuna sunan Ibrahim ne kawai? Yawa, in ka an ce tuna Ibrahim, mene mene ne dangane da Ibrahim da wanda zai tuna? Ai kaga zai tuna Ibrahim fa shine fa wanda ya da'awa a garinsa, ba wanda ya ansa mashi, sai ba wanda ya ansa masa da'awa, aka ki, sai mutum ɗaya rak, fa amana lahu Lut. Lut kuma annabi ne, ya imani da shi, sai matarsa Saratu. Saratu mutanen suke cewa Sara. Shi kenan sai ya hijira daga shi sai Lut sai Sara. Ba ma hijira, an kore shi ne ma, aka ce garin wai ba bukatan shi, in ji Namarudu, ce ba bukatan ka garin mu, fita mana garin. An ƙwace fasfot ɗin shi da shaidar ɗan ƙasa, aka ce yanzu shi ba dan ƙasa ba ne, ya fita kawai. Shi ba dan ƙasa ne ba, ba bako ba ne, fita kawai, ba su bukatan shi a garin, aka kore shi. To haka nan kawai aka yi mashi, sai ma da aka haɗa wuta da girgi aka wurga shi. Allah ta'ala ya cece shi bai ƙone ba. Sannan suka abin ya ga Namarudu ya ga abin ya ishe shi, aka ce to ya bar masa garin su kawai, aka kore shi. To banda jarabawoyin da aka yi ma Annabi Ibrahim daban-daban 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 a wurare daban-daban an ka kawo da jarabawan da aka yi mishi na yanka ɗansa, da jarabawa duk dai jarabawai ne. Kaga ana babin cewa daure ya kai wannan manzo tuna Ibrahim, shi ma kaga sarkin dauriya wanda Allah ta'ala ya bashi lambobin girma, ya ce qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi. Ya kuma ce inna Ibrahim la awahun halimun awahun munib. Halim mai haƙuri ke, awah mai cewa oh oh oh, kira ne, kiran Allah ne da ah. Hau akwai a cikin addu'o'in Imam Zainul Abidin akwai a addu'an a ba ta cikin sahifa, ba ahiya a cikin, wato a kira ne na kuka. To mai yawan awwa, mai kuka da magiya zuwa ga Ubangiji, munib, mai yawan koma da al'amuransa ya zuwa ga Allah. To kaga duk wayannan dai ana ce maka daure ne ba ka tuna Ibrahim yadda yi. To sai aka kawo Ishaq, shi ma dan Ibrahim din, shi ma da tasa daure, shi ma ba kawo kisan sa, ma'ana ka tuna da yadda Ishaq shi ma ya sha wahala, shi ma ya daddaure, kai irin wannan. Da Yaqub, shi kuma dan Ishaq din ne. Duk wayannan sun sha wahala, sun daddaure ne. Sai aka ce ulul aidi, ƙarfafa wajen ibada tare da wahalolin da suka sha suka daddaure, wal absar, masu basira. Inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra dar. Mu mun keɓance su da keɓantacciya tuna gida. Mun keɓance su da keɓantacciya, wato mun keɓance su da wata hasla, hasla ta ɗabi'a kyakkyawa. Suna da wata ɗabi'a kyakkyawa. Mece ce wannan ɗabi'an su kyakkyawa da aka keɓance su wa ita? Wato keɓantacciyar ɗabi'a kyakkyawa a cikin kyawawan ɗabi'o'i, wannan keɓantacciya ce, wato muhimmiya cikin ɗabi'o'i kyawawa. Mece ce wannan? Sai aka ce mata zikirar dar, tuna gida. Ina ne gida? Can inda za a je a dawam, bayan da za ka ɗan tsuguna kwana biyu ka koma kabari. Kai tunanin inda za ka je ka dawo.
Kullum kai aiki don can. To su wayannan bayan Allah sai an keɓance su, su ba wannan duniya ta dame su ba, suna tunanin inda za su tafi, inda za su koma. To in ka tuna kana tunanin inda za ka koma, ya ka gani malam? Ba ka ganin wanda ya shagalta da duniyan nan a cikin masu wala da duniya akabar hammina wala mabalaga ilmina. Allah kar ka sa duniya ta zama ita ce iyan abin da muka samu muhimmanci da kuma iyakan ilimin. Wasu iyakanta duniyan nan ne kawai, suna hankoron gidan da za su zauna da tuwon da za su ci da suturan da za su sa da matan da za su aura da motan da za su hau da kuma mukamin da za su riƙe. Su fito suna huci iyakan da ke gwaram mutum ya murmure a jefa shi a rami. Shi kenan kuma an gama. Yanzu abin da ya aikata ne zai bi shi can, ko ba ka ba ne? To kaga, to su wayannan duk ba nan ya dame su ba, abin da za a tafi a bashi gida, tuna gida malam. Wanda Allah ta'ala keɓance shi da wannan keɓantacce yana tuna gida malam, shine mai samun gida. Wanda ku Allah jarauce shi da rashin tuna gida, sai ya ta hankoran nan kuma ya tafi ya bar nan. Wa innakum indana la min al-mustafain al-akhyar. Su kuma wa'annan bayan da muka ambata, Ibrahim da Ishaq da Yaqub, a wajen mu su suna cikin zaɓaɓɓu kuma keɓantattu. Mustafain daga zaɓaɓɓu yake nufi, akhyar kuma zaɓaɓɓu, wato zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu. Muna iya cewa wato wanda aka zaɓe shi aka keɓance shi da wani daraja, aka fidda shi cikin ikhtara da istafa, duk ma'anan shi ya zaɓo ne, wato ai fito da shi daga cikin saura. Ka san ana zaɓen da ake ce mana fidda gwani, ka san ba gaba ɗaya ne akan duba a ɗauko gwani ɗaya ba ko? Idan aka ce a cikin ana son a fidda gwanaye guda uku cikin 300, da ya za a fara? Sai an yi firamare, an yi sakandare, an yi sauran, sai can ƙarshe sai a fidda uku ɗin ko? Sannan a ce ukun ma wannan shi ya fi, sannan shi wannan ne na biyu, wannan kuma na uku. Ko ba aka akan yi ba? Aka wajen zaɓen fidda gwani akan hawa hawa ne akan yi ai. To so idan ya zama ko zaɓaɓɓu aka ce a zaɓo 100 cikin 1000, wayannan ba zaɓaɓɓu ba ne? To aka ce a zaɓo 10 cikin 100 kuma ba, ai kaga zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu kenan. To aka ce a zaɓi uku kuma cikin 10 ba, ya ka gani malam? Zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu ke. To ainihin suna cikin zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu waɗanda su wayannan bayan namu, Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Wazkur Isma'ila wal Yasa'a wa Dhal Kifl. To na wayannan kuma duk wayannan ba kawo kissosin su ba. Ma'ana tun da wayancan an ba mu kissa, in aka gaya mana sunan kawai, kuma ba sunan kawai ba ne, zaka tuna da halin yadda suka rayu da kuma wahalan da suka sha da daurewan da suka yi. Duk ba sai mun kawo kissan ba. In kowanne annabi ka bi tarihinsa, dubi ka misali Yaqub, ka tuna da wahalan da ya sha, wanda har ya zama makaho na rashin ganin ido saboda kukan da yake na rashin ɗansa Yusuf. An jarrabce shekara da shekaru ba ɗansa, shekara 40 cur. Sannan sai ga labari ya zo Yusuf ya samu babban makami a Misir, kuma aka dawo masa da idonsa. To kaga irin jarabawan da Yakubu ya fuskanta. To sannan kuma ga kuma waɗansu an jero su. Isma'il shine babban ɗan Ibrahim, shine ma magajinsa. A can an jera waɗansu uku, Ishaq, Ibrahim, Ishaq da Yaqub. Ishaq ɗan Ibrahim ne, Yaqub kuma ɗan Ishaq ne. Yaqub shine Isra'il, shine uban Yusuf, shine uban ƴaƴansa da ake ce musu Bani Isra'il, ƴaƴansa 12. Yusufu shine ɗaya daga cikin na kusa da na ƙarshen su, Binyamin shine kamar ɗan auta. To sai aka faɗi wannan jerin, sannan kuma da aka kawo babban ɗan Ibrahim ɗin shine Isma'il, wanda shine magajin Ibrahim alayhi salam, shine wasiyarsa, kuma ta jerinsa ne aka sami Ta layinsa ne aka sami wannan manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, cikamakin annabawa. Shi kuma Isma'il, Allah ta'ala ya jarraba shi da jarraba, inda babansa yake ce masa: "Inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insha Allah min as-sabirin." Falamma asbara wa tallahu lil jabin wa nadaynahu, ya sura da makaranta baya, suratul Safat, wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. To kaga wannan jarabawa ce da Allah ya jarraba Ibrahim da Isma'il ɗansa lokacin ba a haifi Ishaq ba. To kaga shi ma an jarraba shi da cewa ya ce da dauriya, ya ce ya babana, aikata abin da aka umarce ka, zaka same ni cikin masu dauriya. Ma'ana zan daure ka yanka ni kamar yadda aka ce masa. To kaga shi ma wannan duk ana cewa ka daure ne kamar yadda wa'annan suka. Wal Yasa, Ilyasa wa cikin annabawan Bani Isra'il shine a Bible din Ingilishi suke ce mashi Elisha. Ilyasa a cikin annabawa ne wanda shi ma ya gamu da jarabawoyi. Da kuma Zalkifl. Zalkifl ban san kowanne ne a cikin yadda ake faɗan shi a Bible ba, amma duk nan an faɗe shi da Larabci ne, ba sunan aka faɗa da Larabci. Zun Zalkifl yana iya ɗaukan mai rabo. Kifl shine rabo. To zai aka ce mishi Zalkifl, ya yi nufin mai rabo, ko kuma yana nufin kafala, shine raino, mai raino, wanda ya raino. Ana cewa ko ya reni ƴaƴan Annabi Shu'aibu ne ko ne wani mai kama da haka. To ta yi mai rabo ne ko Zulkiflaini ne, mai rabo biyu duniya da lahira, wallahu a'lam. Sai ana ce mishi haka nan sunansa, wato kaga da Larabci aka faɗa, inda wani harshe ne kuma aka faɗa zai zama zaka ji wani abu ne daban. To shi su wa'annan shi ma duk ba a kawo kissan wa'annan annabawa ba, amma dai in ka bincika zaka ga cewa duk ababin dauriya ne. Wato kai wannan manzo, tuna su da irin dauriyan da suka yi da jarabawan da suka fuskanta daga mutanensu, kai ma daure kamar da suka daure ainihin, kuma insha Allahu za ka sami babban daraja kamar yadda suka samu darajan, kama ya fi nasu. Kamar yadda manzo Allah ke cewa annabawa aka fi jarabawa da jarabawoyi, to kuma su ma annabawan daraja daraja ne. Wane ne babban su? Wannan manzo. Saboda haka shi fi kowa shan wahala. Haka abin yake, ba wata makawa, daidai gwargwadon daraja, daidai gwargwadon bala'i. Tunda annabi ya fi kowa daraja, shi ya fi kowa shan wahala. Kawai da hanya da ake bi a shiga aljanna da Allah ya ba annabi nan yanke. Kun san mutane suna so su saki baki ne su shiga aljanna haka kawai ba wata wahala, kawai su sha shagalin su a duniya, su sha shagali a lahira. Ai kaga mutum ya daga hannu, ya Allah ba ni shagali a duniya, ba ni a lahira. A'a, kawai shagali kawai ke so, baya son dan masifa ko yaya ko dan ƙwarza ne sai ga ya bara. Shi ga gaskiya wannan ja'ala ta fitantar nasu ka azabillah. Wallahi wannan ko Allah dai baya so na ne, na fiye wahala wallahi, kawai sai kaga ya bara. Ba haka abin yake ba. Inda haka ne Allah baya son annabi kenan. Wani Allah ya fi so a cikin halittansa? Wannan manzon. Wa ya fi shan wahala? Shi. Ashe kaga hanyar samun daraja kenan. Malam, in baka ga wahala ba malam, wallahi Allah baya son ka. To hanyar kenan. In kuma ka ce man ƙarya ne, ashe Allah baya son annabi, tunda ya fi kowa shan wahala. Ashe hanyar kenan, kwara ɗaya ba wata. Wa kullum min al-akhyar, duk wanda ka ganin nan kera cikin zababbu, duk zababbu ne, sun sha wahala kuma. Sun sha wahala kuma hanyar kenan. To insha Allah ma tsora nan gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم الطف بنا، اللهم ارحمنا، اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك.